Mu tattauna a yau da Alhaji Salisu, mai hada-hadar harkar kayan sarauta da ma duk abin da ya shafi kayan, inda za mu sunan sa ya shura amma ba ma jihar Kano ba, Najeriya gaba ɗaya, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu cikakken sunanka da ma kuma matsayinka da kuma hada-hadar kasuwanci da ake gudanarwa a wannan kamfani mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ni sunana Alhaji Salisu Sa'idu, amma an fi ce min Alhaji Salisu Gezina. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Wannan sana'a ta siye da siyarwa mun gaje ta ne a wajen iyayenmu. To, tun daga mu kanmu mun taso ne mun ga iyayenmu suna yi. To kuma mu ma sai muka ɗora akan yadda suka tsaya, shine.
Aƙalla ka kai shekara nawa ana wannan gwagwarmaya, kuma wane irin ƙalubale aka fuskanta?
Eh to, aƙalla ba a ƙasara ba, da ba ma harkar ita muke yi ba. Mun fi yin harkar kaman pillows, irin waƴannan.
Pillow, Tuntu.
Eh, tuntu, aikin na dukawa. To kuma daga baya da komai yana tafiya ake abun nan, duk muka bunƙasa abun, ya zamanto ko ina da ko ina mukan ɗan shiga a yi.
Ko aƙalla kun kai shekara nawa da kuna wannan hada-hadar kasuwanci?
Eh, kamar ni ma a yanzu a taƙaice zan yi shekara 30 ina yi.
A tsawon wannan shekaru, wane irin ci gaba da nasarori aka samu, kuma aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Eh, a wannan kamfani aƙalla ba a ƙasar ba muna da mutane, akwai ɓangare-ɓangare. A yanzu hakan nan akwai mun kai mu 21 ko sama da haka ma.
To ranka ya daɗe, duba da cewa wannan kamfani ba iya harkar gezina da tuntu ake ba, za mu so mu ji bambance-bambancen abubuwan da kuka fi kawowa a wannan kamfani.
Eh, abubuwan suna nan da daban-daban. Akwai irin su kaman su takalma, kaman irin waɗannan takalma na sarauta. Kun ga irin su, kamar irin waɗannan duk ga su nan daban-daban. Akwai na waje, akwai na gida. Sannan akwai ɗinkuna daban-daban kala-kala, kaman irin su, kaman bari in ɗan gwada miki, kaman wannan wagan bari ce. Akwai buwa, akwai kuma wagan bari normal. Kaga wannan ai kaga wagan bari ce. Ko? Ka ganta. Sannan wannan normal ce na nazari. Sannan akwai tsamiya. Ai ina jin kina jin labarin tsamiya ko? Wadda ake cewa wadda ita ƙwaro ne yake yin kashinsa, da kashin ƙwaron ake yin wannan. Wannan shine zaren. Wannan zare mai ɗimbin tarihi. Kun ganta. Wannan duk wagan bari ne. Sannan akwai shaddodi daban-daban. Akwai Insha Allahu akwai manyan ayyuka.
Kowane irin aiki?
Eh, zan so in ɗan gwada muku shi. Sannan akwai alkyabbu daban-daban su ma. Duk bari yanzu nan ya kamata duk in gwada muku. Sannan akwai irin abubuwa da ake sawa a masarauta. A bar wannan, bar wannan. Kamar irin wannan su sakala. Kaga wannan, ai wannan sakala ce. Yawwa, wannan duk wanda ka ɗauko mai shekaru ya san da shi ne cinyewa a gida. Kaman aka auri 'yar sarauta ko 'yar wani attajiri. Idan ana so a burge ka, to wannan su ne abin shimfiɗa a gidan. Sannan kuma za a sa tuntun. Wannan kuma su ne tuntun wanda kowa ya riga ya san su suma. Sannan akwai manyan riguna na alfarma. Akwai na saƙi, akwai na shadda, manyan shaddodi kamar Excellency, kamar Gezina normal, akwai Gezina VIP, akwai wagan barubuwa, akwai manyan sanata shadda, akwai fulda duk irin na London.
Duk muna ta'ammali da su. Akwai kaftanai daban-daban wanda ya kamata duk a ɗauko a nunnuna muku. Kin ga kaman wannan, kin ga kaman wannan yanzu, kin ga kaman wannan ɗinkin na masarauta ne. Abubuwan da muke siyarwa suna daban-daban. Akwai takubbuna, kaman kaga wannan takobi ce da garkuwa. Wannan ta bismillahi, wannan ta gida ce, takobi ce da garkuwa na gida. Yawwa. Sannan akwai kuma na waje, su ma takubbuna. Yawwa. Sannan akwai kayan dawakai, su ma duk akwai su. Sannan akwai abubuwan dai ba za su lissafu ba.
Alkyabba na ga ta mata, na ga ta maza ma a ciki.
Akwai alkyabbu na mata, akwai na maza. Sannan akwai sanduna, su ma ga su can ɓangaren na masarauta. Yawwa, kandiri kenan. Akwai masussuka kuma, duk akwai su. Yawwa.
Ranka ya daɗe, ko me ya fi kawo maka koma baya a wannan kasuwancin, duba da cewa an sha gwagwarmaya?
Eh, abin da ya kawo mana koma baya a wannan, kin san harkar al'ada a yanzu dai, tunda ba a abubuwan na al'ada kaman ɓacewa suke sun ja baya.
Sun ja baya, kamar hawan sarauta, hawan sallah.
Yauwa, Kaman hawan sallah da hawa za a yi ko wani tararruka, za ka ga da an zo za a saisayi irin waɗannan kayayyaki ko za a yi kyaututtuka. To amma yanzu sai ya kasance ga tsoro, ga baƙi wanda suke shigowa babu su kaman Ga hanya, kowa yana larura, yana tsoron shigowa, yana tsoron tafiya.
Kuma hanya ba kyau.
Yauwa, shine abin da yake faruwa wannan.
To a ranka ya daɗe, wane kira kake da shi ga mahukunta akan haka, kamar shugabanni na ƙasa da na jiha, nan da su duba a wannan lamari?
Eh, to babu wani kira da za mu iya yi wa wani shugabanni face bayan su dubi Allah, su ƙara tsaurara tsaro, su yi ƙoƙari dai in dai da tsaro. Kowa yanzu muna yawo a wurare, don mun yi yawo, akwai gidan da nake kwana a ƙasar waje, wallahi ko kulle gidan ba a yi. Kuma za ka fito, misali za ka fita ta nan ƙofar, ka shigo ta nan ƙofar, ka fita ta can. Wallahi in ƙarfe 3 na dare ka zo, ƙarfe 4 na dare, na sha yin tafiya in tafi daga nan, daga state ɗin da nake in je wata state in dawo, haka zan dawo ƙarfe 3, ƙarfe 4, babu komai. Haka za ka zo salin alin, ka yi kwanciyarka, ka buɗe ɗakinka, ka hau lifta ka tafi ɗakinka, babu wani mai ce ma ta tafi sauƙi. To amma da mu ko kuma ƙasar bata kai ƙasar mu ba. To wannan abu ba ƙaramin abin takaici ba ne da koma baya a ƙasar mu. Wallahi muna matuƙar baƙin ciki, domin ba inda muka yi alfahari da shi inda ya wuce ƙasar mu. Muna matuƙar baƙin ciki irin wannan abin da zaka ringa gani wanda bai kai ya kawo ba, amma ku ya gagare ku. Gyara mana su, Allah ya sa su gane daidai, su bi daidai.
Mai girma ciyaman, a ƙarshe wani jan hankali kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta da ma abokan kasuwanci?
To, Babu abin da nake jan hankali da shi illa a riƙe gaskiya. Wato in dai ka riƙe gaskiya, insha Allahu babu abin da ba za ka cimma ba. Wataran sai ya zama ma abin mamaki, ka ce kaman ba haka ake gaya min ba. Ko da babu da in kai haƙuri, ka yi gaskiya, in Allah ya yarda za ka cimma. Ko menene sai ya zamanto ma da sauƙi.
Mai girma ciyaman, ga wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amala da ku ta fannin siya ko siyarwa, wani hanya zai bi don samun ku? Sannan kuma shin iya nan jihar Kano kuke dealing da kwastoma ko ya abin yake?
Eh to, gaskiya dealing da customer kusan in ce miki duk duniya ne.
Worldwide ne.
Eh, duk duniya ne, ko ba gaskiya ba. A taƙaice in taƙaita miki, kamar masarautu, kamar yanzu da kai yake ƙara wayewa, kamar irin su masarautu, kamar irin su Talban London, Duk muna tare da su. Su sarkin Hausawan Turai, Alhaji Sirajo. To duk mukan yi masa riguna na alfarma ya aiko, wani lokacin ma yakan takowa da kansa ya zo har nan.
Da sauransu.
Yauwa, banda kuma ƙasashenmu na Afirka kamar irin su Nijar, Togo, Kamaru, Chadi, Cote d'Ivoire, duk muna da, ba wanda ba ma cinikayya da su. Har irin su Central Africa, duk ga su nan, su Bangi, su ga su nan dai ƙasashe wasu ma ba zan iya lissafawa ba, domin wani zai zo ne sau ɗaya, ba za ka iya tambayar sa wai daga ina kake ba. Kawai dai ku yi mu'amalar ku ya tashi ne. Kamar irin waɗannan wanda nake miki magana, muna da 'yan sari da kuma sarakunan wuraren sukan zuwa haka su sara, wasu 'yan sari, sannan kuma sarakunan kuma sukan zuwa su siya ko a tura musu, ba wanda ba a yi. Yauwa.
To mai girma ciyaman, a ƙarshe, ga wanda ya kalli shirin na yana sha'awar mu'amala da Alhaji Salisu Gezina, wace hanyoyi zai bi don samun ku?
Eh to, muna da hanyoyi daban-daban don samun wannan waje, ko kuma webin yake so a tura masa a duk inda yake, insha Allahu kaya har ya kai gare shi. Akwai lambar waya, za mu iya faɗin su? Yauwa, akwai 080, wanda nake yin WhatsApp, 08023768389. Sannan akwai lambar waya 08037831992. Sannan akwai again, mu ƙara wata, akwai 0, excuse me please, bari in ɗauko ta. Ina ga yauwa, kuma ga dukkanin mai buƙata, yauwa, muna zaune a kasuwar Kurmi. Kasuwar Kurmi, in ka zo daidai gidan Baba Kusa ko kuma akwai Niyali Doro Plaza, sai ka tambayi layin 'yan cikui da mazar ƙwaila, rumfar Alhaji Salisu Gezina. Insha Allahu wannan lambobin ga za ka samu duk abin da kake so insha Allahu na sarauta. 08023768389, sannan 08037831992. Sai ki ɗora naki.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Sa da mai girma Alhaji Salisu Gezina da ke layin 'yan cikui da mazar ƙwaira, inda yake hada-hadar harkar kayan sarauta, kowane irin nau'in shadda. In dai shadda ce da ɗinki, kowane irin nau'in shadda da ɗinki zaka same shi cikin wannan kamfani mai albarka, da kuma kufta da kuma yadi, kowane irin nau'in ɗinkin dai sarauta, alkyabba walau ta maza ko ta mata, tuntu, abin shimfiɗa da dai sauransu, da huluna, takalma da kuma sanduna da takubba, duk abin da ya shafi harkar sarauta, kama daga kayan doki da kuma kayan sawa a ciki, insha Allah zaka same shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali.
Har ma da kuftoci da alkyabbu.
Sannan kuma ba iya nan Najeriya suke dealing da kwastoma ba, duniya ne gaba ɗaya, walau Afirka ko ina, duka suna dealing da kwastomomi. Za ku samu mai girma ciyaman kamar a lambobin waya kamar haka: 08033714144, wato 08033714144, da kuma 09138860725, wato 091 3886 0725. Suna nan a layin 'yan cikui da mazar ƙwaila. Insha Allah an ka tuntuɓi mai girma ciyama a wannan lambar, wala Allah ko da baka zo ba, ko a ina kake a faɗin duniya, za a aika maka da kayanka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ranka ya daɗe, mun gode.
Muna godiya. Allah sa.